Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ya Allah, ya Ahadu, ya As-Samadu, ya man lam yalid wa lam yulad, ya man lam yakul lahu kufuwan ahad, ya Muntaqimu, ya Muntaqimu, ya Muntaqimu. Allahumma fa alayka birarara. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki. Ya Allah Ubangiji, wannan bawan Allah da ake ma Rarara, Allah da sunan shi na Rarara ka zagargaza shi, da sunan shi na Dauda Allah ka dammara shi, da sunan shi na Kafutu Allah mun sa kai ya huta duniya da lahira. Allah Ubangiji, yadda yake cin mutuncin ƙasarmu da shugaban ƙasarmu, Allah Ubangiji ka tozarta shi duniya da lahira. Dan albarkacin Alƙur'ani da muke tawassuli da shi, dan albarkacin addu'ar yara wadda karɓaɓɓiya ce. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma fa alayka bi Dawud Rarara, Allahumma dammirhu tadmira, amma Allahumma zilzilhu zilzalan shadida. Ya Allah Ubangiji, ka sauka suwa mai ciwon da yake na kanjamau, ka kanzame sai kowa ya gama ganin shi. Allah Ubangiji ka azame fazhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Ya bar duniya komi dai ko aljannu ba su son shi. Allah Ubangiji ka dammara shi, Allah ka dammara shi, Allah ka dammara shi, Allah ka sa kowa ya ƙi shi, har waɗanda suke ɗar mai gindi. Allah ka isan mana da shi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dan albarkacin annabinka annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
A matsayinka na musulmi, duk wanda yake ƙoƙarin tada husuma kamar yadda Rara yake yi, bai kamata a ji kana sauraren shi ba. Ana ganewa? Mu mutanen Najeriya ba ma tare da maganganun da Rara yake wa shugaban Nijar. An yi juyin mulki. Shugaban Nijar Abdulrahman Tchiani shugaba ne kan al'ummarsa, kuma al'ummarsa suna son shi, al'ummarsa suna masa fatan alkhairi. Abin da ya dace da mu 'yan Najeriya, in muna da fatan alheri, mu wa shugaban Nijar da jama'an Nijar fatan alheri. Idan ba mu iyawa, mu ja bakinmu mu yi shiru. Amma a riƙa samun mawaƙanmu daga nan suna zagin su ba daidai ba ne. Mawaƙan Nijar sukan zago Najeriya kuma su zagi shugabannin Najeriya, amma ba sa yin haka sai idan wannan Raran ya tsokano su. Jama'a muna ganewa? Kuma annabi ya ce albadi azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Wannan wallahi baya mana daɗi ko kaɗan. Kuma duk abin da zai faru na husuma, da haka husuma take tashi da irin wannan zage-zagen. Don haka muna kira ga al'ummar mu, mu koyi mutunta juna. Matuƙar baka mutunta mahaifina ba, kaga kai ma baka nemi in mutunta mahaifinka ba. Ba daidai ba ne. Mawaƙa a yi waƙa ta ilimi, a yi waƙa ta neman abinci, don mawaƙi maroƙi ne. Ka yi roƙonka da neman abincinka ba tare da cin mutuncin wani ba. Yadda kake ganin girman Tinubu a wajenka, haka fa Abdurrahman Tchiani yake da girma wajen jama'arsa. Babu dalilin da za ka zage shi don kana neman wani abu na duniya. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba mu tare da masu irin wannan tunanin. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan su ne abubuwan da suke damun mu, kuma mun faɗa abin da yake damun mu a babin nasiha don a bari. Yau tun da a duniya aka yi, mu ma a duniyar muke yi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis 14 ga wata na takwas na Musulunci, Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 13 ga wata na biyu Fabrairu, miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, a mun saurari addu'a wato daga madarasatu zikirul Qur'an wato a garin Hilingi. Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya sa wannan addu'a ta kasance karɓaɓɓa.
Muna musu fata alkhairi, kuma muna godiya ga irin namijin ƙoƙarin da ɗalibai suke yi, wato na makarancin ne daban-daban a cikin Nijar, wanda da yawa ana turo muna, muna gani ƙoƙarin da ake yi don kishin ƙasar Nijar da waɗannan shugabanni masu albarka. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Na biyu, kun ji abin da wannan bawa Allah malami daga Najeriya yake faɗa, kuma wannan kamar yadda jiya na yi bayani shine magana ta gaskiya kuma shine adalci na rayuwa. Ni ɗan Nijar nake, kuma na san 'yan Nijar. 'Yan Nijar ba su san zage-zage ba, 'yan Nijar ba su san tsokane-tsokane ba, 'yan Nijar mutane ne masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kai ni dai in ga ma ɗan Nijar shina zagi, wallahi hitowar yanar gizo na TikTok na ni ga ɗan Nijar wani ya bushe ido yana zagi, dan ba ɗabi'a 'yan Nijar ce ba zagi. Wannan malami kun ji ya yi bayani na gaskiya, ya ce Rarara shi na ke tsokanan mutanen Nijar, iya tsokane su sa'an nan na su ko suka mai da magunguna akai. Wannan shine magana ta gaskiya. Lokacin da duk babu wani mutum daga wancan ɓangare na Najeriya ya yi magana akan Nijar, ba wani ɗan Nijar da ke shiga a cikin al'amuran mutanen Najeriya. Saboda ni a nawa tunani, al'amuran ƙasata in dai ba al'amari na wanda ya shahi addini ba, na in ba da hujjoji da dalilai akan Alƙur'ani ko hadisi, amma in abu ne wanda ya shahi ƙasarka, to in bai yi maka addu'a ba da fata alkhairi, ban ga abin da zani yi ba. Ba zan shiga cikin al'amarin ƙasarka ba Najeriya, saboda ni ba ɗan Najeriya nake ba. Sakkwata kanta ban san rayuwar da ake yi cikin Sakkwata ba. Eh? Balle in kammata ya har in zo Kano in ce na san irin rayuwar da aka yi, da haka zai yi ma mutanen Kano hukunci bisa ga al'amarin rayuwarsu na siyasarsu na shugabanninsu. Waye ne? Ni kaina in nace zan haka, na yi tabbatar da matsayina musulmi bai maka kaina adalci ba. Saboda ko Nijar ɗin da nake ba duka ko ina nake da labari ba, mafi yawan inda nake da labari ƙasar da nake zamna, ma'ana garin Tawa. Ana ganewa? To babban kuskure na ga mutumin da ke wani gari ya ce zai magana akan wani abu da ya shahi al'ummar wani gari, sannan a ce ana so a zamna lahiya. Ba a zamna lahiya. Kuma musamman ma shugaba, kuma shugaban da kaga mutanen Nijar suna alfahari da shi, shugaban da kaga mutanen Nijar suna ƙaunar shi 100%, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen Nijar ko yaƙi su iya yi saboda Cani. Saboda iri yadda aka azabtar da su a baya, iri yadda aka cutashe su, iri yadda turawan mulkin mallaka suka wahalshe su a Nijar, iri yadda ake kashe sozawanmu da sunan kuskure na. Yau an wayi gari duk Allah ya kakkaɓe muna wannan abubuwa sakamakon jagoranci na gari. Kuma sai wani mutum shi hito shi ce zai yi hito na hito da wannan shugaba da Allah ya kawo muna, sa'an nan ya ce shina so a zamna lahiya. Wallahi ba a zamnawa lahiya. Wallahi ba a zamnawa lahiya, sai mu yi hito na hito da kai, kowa kake, ko ɗanwa kake, ko ɗan gidan wa kake. Saboda addinin musulunci bai rida a walaƙaitar da kai ka zamna ba. Jaza'u sayyi'ati sayyi'atun mislaha. Duk wanda ya yi maka mummuna sakamako nai kai ma ka yi mishi mummuna irin shi. Akwai mutanen da na ji suna ta cewa don mi muka addu'a, mu addu'a mun ka iya, kuma ita an ka koya muna addinin musulunci ba waƙa ba. Da haka mun yi alƙawali duk lokacin da Rarara ya yi waƙoƙi muku sai mu yi addu'o'i. Sai a zuba a gani. Mani itada alaikum fa atadu alaihi bi mislin ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku iyaka, in ji Alƙur'ani, Allah da kanshi ya ce ku ba ku ƙetare mai iyaka. Da haka mu ba bayin kowa muke ba Nijar, ba ciyo mu an kai da yaƙi ba, ba ruwanmu da malantaka ka in ka saki hayya, wallahi za mu yi hito na hito da kai ko ɗan gidan wa kake. Da haka mutane suke yi kansu. Ba mu zamnawa yadda kuka walaƙaitar da shugabanninku a Najeriya, kuna sa su gaba, kuna musu waƙa, kuna cin zarafinsu, kuna cin mutuncinsu a cikin iyalansu.
A cikin matansu, a cikin uwayensu, a cikin sarakunansu, kuna kaskantar da manyan mutane. Sa'an nan mu ku ce irin watan ɗabi'a za ku zakkuwa ku yi mana Nijar wai a zamna lahiya, wallahi ƙarya kai. Dan wallahi baka san ba a zamna lahiya sai inda ga ka ga ɗan Nijar, sa'an nan za ka sani ba a zamna lahiya ba wallahi. Eh, dan ɓoye na kake can cikin Kano kana iskancin ka. Allah shi taɓa haɗa ka da ɗan Nijar wata rana ka nuna irin haka sai ka san lalle shi da gaske na shi kai in kai kuɗi na aka baka kana yi munafikin banza. Saboda ka Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Wallahi duk wanda ya taɓi shani wallahi sai mun taɓe shi. Duk wanda ya hito ya taɓi wannan bawa Allah wallahi sai mun taɓe ka ko kai awwa. Saboda bai cuci kowa da komi ba, sun zo don ceton ƙasar Nijar kuma sun ceci ƙasar Nijar. Kuma Nijar ki ba ƙasar ka ce ba. Da haka ina kai ina al'amarin Nijar da zaka ci ka shiga kai mu shugaban ƙasar Nijar waƙa haka ai ban tashi. Sa'annan a ce ana so a zamna lahiya, shugabannin ku su ce suna so a zamna lahiya, munafukan malaman ku masu hawa jirgi su taho Nijar da masu taho a wurin raraka bidan kuɗi su ce suna so, wallahi ƙarya suka yi munafukan Allah. Ba su so a zamna lahiya. Irin wannan bawa Allah suna waɗanda kullum muka ji suna bayani. Su waɗannan munafikan malaman daga zakkuwa ana cika musu aljihoi da kuɗi cikin Nijar, babu wanda ya taɓa cewa Rara bai daidai, saboda munafikan Allah na ko a Najeriya kaskantattu na mutane sun raina su. Mutanen banza da baku da imani da Allah, sai ko da wani lokaci abin da za ku samu na kuka dibi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.